Assalamu alaikum, barkanku dai da shigowa wannan channel mai suna Tech and Tricks Hausa. A wannan bidiyon don koya muku yadda in group admin ya cire ku a group na WhatsApp, za ku dawo da kanku biiznillahi. Da farko da mu shiga bidiyon yanzu. Idan ka manta baka yi mana subscribe, baka yi liking ba, da Allah a taimaka yi mana subscribe da liking. Da farko bari mu shiga cikin WhatsApp in fara nuna muku yadda za ku yi. Da farko bayan ka shiga cikin WhatsApp kamar haka, bayan ka buɗe cikin WhatsApp naka kamar haka, daga can sama wurin alamar searching ga wani ɗigo-ɗigo guda uku, za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, sai a cikin jerin rubutun nan za ku ga inda aka sa new group, new broadcast, link device, start message, setting. Sai ku shiga cikin setting. Bayan kun buɗe ya kawo ku cikin setting, sai ku shigo daidai nan da aka ce account ɗin nan mai alamar ci ɗin nan na kusa da kwaɗo, inda kuka ga an sa account, security notification, change number, daidai wurin da ku taɓa. Bayan kun taɓa shi, sai ku zo daidai nan da aka sa change number ɗin nan a cikin wannan layi guda biyar ɗin nan. Na farko za ku ga an sa security notification, two step verification, change number, request account info, delete my account. To na tsakiya inda wanda aka sa change number shi za ku taɓa. Bayan kun taɓa shi, zai kawo ku fuska kamar haka, sai ku taɓa next. Bayan kun taɓa next, sai ku sa number ku da kuke amfani da shi a da wanda kuka buɗe WhatsApp da shi. Ni yanzu zan sa nawa kamar haka. Bayan ka sa, ka canja wani number da kake so ka canja. Misali ni ga wanda nake son canja. Bayan ka sa, sai ka taɓa alamar next. Bayan ka taɓa next, daga nan gefe alamar guda ku ga wani alamar makunni, sai ku kunna shi. Bayan kun kunna shi, sai ku zaɓa all contact. Bayan kun taɓa all contact, sai ku ce done, sai ku taɓa alamar done. Bayan kun taɓa alamar done, zai searching, yayi searching, gashi yana connecting, zai kawo ku fuska kamar haka. To da turo muku da one time password, ma'ana OTP kenan. In layin tana ciki za ta sa kanta ta wuce. Bayan ta kawo ku fuska kamar wannan, sai ku sa hoton ku da kuke so ku sa, sai ku shiga cikin gallery naku. Ni yanzu da yake ina sauri wurin sa wannan da suna duk gashi nan za ku ga ya fito muku. Bayan kun sa, za ku ga ya kawo muku fuska kamar wannan, ku ce OK, sai ku taɓa next. Sai ku jira shi, gashi nan zai buɗe muku fuska ya kawo ku ainihin cikin WhatsApp. Ba na son tare shi in skip ɗin bidiyon, ina son nuna muku komai da wahalan shi da daɗin shi duk ku gani. Gashi nan yana kan searching, yana kan searching, zai kai ni cikin WhatsApp yanzun nan. Yawwa, gashi ya buɗe min fuska kamar haka. Bayan ya buɗe muku fuska kamar haka, zan faɗa muku wani abu, kar ku manta. A lokacin da za ku shiga group ɗin, kafin ku shiga ku ɗauki link ɗin wannan group ɗin ku adana ta. Bayan kun ɗauki link ɗin wannan group ɗin kun adana ta a wani wuri daban, to bayan kun bi wannan step ɗin na ƙarshe, sai ku zo ku shiga cikin inda za ku taɓa wannan link ɗin ku sake shiga. Yanzu dai gashi zan sake taɓawa in shiga cikin wannan group ɗin. Yanzu gashi zan taɓa. Kun gani?
Yadda za ka samu kuɗi. To wannan group ɗin ita ne da aka cire ni. Yanzu bari in fita in je shiga muku nuna muku shi ku tabbatar da cewa abin da nake faɗa haka ne. Bari in nema group ɗin a cikin jerin, ga ta nan nan. Kun ganta? Kun gani? An riga da an cire ni, har an tuttura message da na tura, har an goggoge shi. Kun ga group ɗin? To ita ne wannan group ɗin da aka cire ni. Da sun da ku ga sunan group ɗin, da ku ga yadda za ka samu kuɗi. Sunan group ɗin kenan. Yanzu dai bari in je ga link ɗin group ɗin nan na farko, bari in taɓa shi. Bayan na taɓa shi, sai ka yi join group. Gashi zan yi join yanzun nan. Sai ka ce view group again. Kun gani? Kun gani ko? Abin da na faɗa muku. Daga can ƙarshen ƙasa za ku gani "You join using this group invite link." To zan zo nuna muku kuma yadda daga baya, bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku yi wasu hikima idan group admin ya resetting ɗin wannan link ɗin da kuka riga da kuka ɓoye ta. Zan nuna muku yadda za ku wasu hikima a bidiyo na gaban Allah yadda. Yanzu bayan ka gama wannan, sai ka je ka sake sa mai da numban ka da kake amfani da shi a cikin WhatsApp na ainihi. Tunda ka riga da ka dawo cikin group ɗin, za ka zo ka taɓa alaman ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka je setting kamar yadda muka yi ɗazu, sai ka ce ka shiga cikin account, sai ka ce change number, wurin ka taɓa wurin change number. Bayan ka taɓa wurin change number, sai ka ce next. To ɗazu mun sa 091 ne a farko, number da ɗazu muka sa kenan. To yanzu kuma da yake mun riga da mun canza shi, yanzu za mu ce 080 83 31 26, number ne kenan. Ban san naka wani iri ne ba. Sai ka sa old number ne. Za ku gani daga can sama, za ku gani an ce "Enter your old phone number with security code." Na biyu kuma za ku gani an ce "Enter your new phone number with country code." Yanzu dai gashi yanzu nan dan sa sabon number da nake son sa ne, number da already nake amfani da shi kenan. Sai in taɓa next. Bayan ka taɓa next, sai ka taɓa alamar makunnin nan, ka selecting ɗin all contact. Za ku gani ga all contact, ga contact I have chat with, ga custom nan duka. Sai ku zaɓa all contact, sai ku ce done. Bayan kun ce done, kun taɓa done, zai sake turo muku da OTP a layinku. Sorry, layin na riga da na cire shi cikin waya, amma ba damuwa, inda kuka ga na yi wannan step ɗin, to haka za ku bi. Yanzu bari in koma da baya. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kun ga dai yadda za ku dawo da kanku daga cikin group. Gashi nan na dawo da kaina, kuma ga shi yanzu zan iya tura saƙo. Sai na rubuta salam. Kun gani? Na tura saƙo. Na dawo da kaina cikin group. To wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan ba ku mana subscribe ba, taimaka ku yi subscribe, ku mana liking, domin mu ji daɗin kawo muku wasu sababbin bidiyo. Mun gode da kallon bidiyon da kuke mana. Sai anjima. Wannan shine ƙarshen bidiyon.